Na gaya maka in dai ka sake baka yanke wutan nan ba wallahi sai ka bata min rai. Ai duk mutumin da bai biya kuɗin wuta ba, ba ruwana da wani lokacinsa ko wani a'a muna gaisa da shi ko a'a wani abu, a sauke bil ɗin, a sauke. Ah, ba fa wutar tsoho, ba fa wutar tsoho na bace, a sauke ta nan da awa 2 zan da ofis. Kwarai na gaya maka, eh, aikin nan mun gaya mutane cewa mu fa aiki muke da Allah, ba fa aiki muke, ka ga zan zo in dawo. Zan ci mutunci kan ba sauke wutan nan ba, nan da awa 3 zan dawo. War gida, fito.
Me gida, lafiya na jika haka ka shigo da tashin hankali?
Wani mutum ne ya gudu in ɓata rai. Ita rayuwa ka zama mai alkawari yadda muka rantse da Ƙur'ani za mu taimaka ƙasa, za mu taimaka jama'a ƙasa, za mu taimaka mutanen ƙasa, to mu ba su abin da ya kamata. Wuta ce muna kawo wutar nan akai akai, kowa yana samun wuta, amma mutane ba sa son biyan kuɗin wuta.
Gaskiya.
Yanzu ma koma zan yi, ba zan tsaya ba saboda kar a zo a yi min burin burin, ina tunani zan ɗan samu kuɗi. Eh, sai na ce wala leƙon ga amarya.
To ga ruwa mai gida ka sha.
Isa Allah haɗa ka da amarya, Allah ya miki albarka. Ka san ka samu mace ta kirki. Ai alamun dai rayuwa dai ya Yawa.
Ka shi mai gida. Ga ruwa mai gida.
Ga ruwan ba sanyi kuma.
Allah dai tsine ma ƴan nefan nan.
Ah!
Ƴan nefan nan.
Tare da matansu da iyayen matan.
Ka ce?
Eh, har da tsohon matar ma.